وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى نبينا محمد بن عبد الله المجتبى. Wannan ya ce, Malam, ina neman addu'a a wurinka da kuma sauran 'yan uwa ɗalibai. Akwai wani bawan Allah da ya yi min alkawarin zai saya min abin sana'a don na dogara da kaina kuma in samu ikon ɗaukan ɗawainiyar iyalai. Don haka nake neman addu'arku, Allah ba shi ikon kamar yadda ya saba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ikon ya saya maka kuma ya sanya albarka cikin abin da ya saya maka ɗin na sana'a. Allah ya gaggauta ba shi ikon aiwatarwa. Wannan ya ce shi ma yana mana fatan alkhairi. Ya ce yana neman addu'ar 'yan uwa musulmai akan wasu matsaloli da suke damunsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka matsalolinka, ya yaye wa dukkan musulmai matsalolinsu. Allah ya baka mafita. Wannan ya ce wata baiwar Allah ce tana neman malam da 'yan uwa su saka ta addu'a domin wata matsala da ta tunkaro mata. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata matsalarta, Allah ya yaye wa al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ya bata mafita. Wannan ya ce don Allah yana barar addu'a a gare ni da 'yan uwa baki ɗaya daga wani alkhairi da yake nema a wajen Allah. Allah ya sadar da kai da abin da yake mafi alkhairi da mu baki ɗaya. Wannan ya ce yaya wajabcin mai sana'ar gadi sallar Juma'a? To mai sana'ar gadi ya kasu kashi-kashi ne ai. Akwai mai gadi wanda barinsa wajen aikinsa hatsari ne. Duk ƙarancin lokaci in ya bar wajen aikinsa to komai zai iya faruwa. To irin wannan shi yana da larura, sai ya mai da hankali akan wannan gadin, domin wala Allah yana gadin wani al'amari ne mai muhimmanci wanda barinsa zai sa dukiya ta salwanta ko lafiya ko rayuwa ko kuma shi abincinsa ya salwanta. Kaga duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ba zai so masa hakan ba. Akwai kuma wanda gadinsa ba zai hana shi halartar sallar Juma'a ba. Sawa'un wala Allah ta yiwu ba shi kaɗai ba ne ba, ko kuma da izinin wanda ya ɗauke shi wannan aikin gadin, ko kuma haka kawai ma yakan bar wajen ya tafi sabgoginsa kuma ba abin da yake faruwa. To kaga irin wannan shi babu wani abun haufi, abun tsoro don ya bar wajen gadinsa ya tafi sallar Juma'a. Da haka matuƙar ba wai mai wanda ya ɗauke shi gadi ne ya hana shi zuwa ba, kuma zuwan zai zame masa asara na abincinsa ba, to wannan haka ra'ayin kansa ya ce ba zai je sallar Juma'a ba, to yana cikin hatsari, ba za a ɗauke masa Juma'a ba. Ya matsayin sallar wanda ya riga liman sallama alhalin yana tsammanin liman ɗin ya yi sallama? To duk wanda ya sallame yana tsammanin liman ya yi sallama, sai daga baya ji liman ɗin ya yi sallama, shi ma sai ya sallama a bayan liman ɗin ya yi sallama. Daga nan babu komai a gare shi. Sai dai idan kuma ya ƙi ya sallame ɗin ne, da ya ji limaminsa ya yi sallama, kuma sai ya ce au, ashe bai riga ya yi ba, kuma sai ya ci gaba da harkokinsa bai sake sallama ba, sallarsa ta ɓaci. Wannan ya ce malam, ina roƙon da ka mana nasiha da jan kunne akan istimna'i da muke aikatawa. Ya ce Allah ya yaye musu. Daga ƙarshe suna roƙon addu'a da ta sauran 'yan uwa musulmai, Allah ya yaye musu. To ana yawan tambaya akan istimna'i ɗin nan. Istimna'i shine wasa da al'aura domin samun biyan buƙata ta sha'awa. Wasa da al'aura da hannu ko da wani abu wanda zai biya buƙata. In namiji ne ya rinka wasa da gabansa, in mace ce ta riƙa wasa da gabanta ko tana sa wani abu har a samu biyan buƙata ta haka. Wannan babu ko shakka al'amari ne wanda yake haramun a musulunci kuma mai hatsari ta fiskar lafiya. Haramun a musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaice hanyoyin biyan buƙata da Allah subhanahu wataala ya ambaci siffofin mummunai, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin.
Mummunai su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu sai ga matayensu ko kuma waɗanda hannayensu suka mallaka na dama, wato kuyangi bayi. Kenan in banda hanyoyin nan guda biyu babu wata hanya ta biyan buƙata. Idan matarka ce, sawa'un ta farji ne ko ta wani wuri daban, duka babu laifi in mutum ya ji daɗi da matarsa har ya san biyan buƙata. Haka idan kuyangarsa ce baiwarsa. Amma wata hanya ta uku ba wannan ba, malamai suka ce a kenan tana daga cikin hanyoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai shar'anta ba, bai kuma halatta ba, domin ya keɓe waɗannan hanyoyi ga wanda suke mummunai. Kaga wanda yake da wata hanya ta uku kenan ya fita daga cikin wato siffofin wanda suke mummunai. Don haka ta wannan fiska wannan al'amari al'amari ne mai hatsari. Sannan kuma yana da hatsari a lafiya. Ita kanta lafiyar masu wannan abun takan taɓo, tunda duk wani abun da zaka sa shi a gabanka ka yi amfani da shi, ko hannu ne, ko sabulu, ko omo, ko ki sa a farjinki, ko yatsa ne, ko wani abu da za ki dinga cuccusawa, wato ba zai zama ɗaya da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada don wato biyan ma wajen buƙata ba. In namiji ne, duk abin da zai amfani da shi ba zai kai farji ba. Idan mace ce, duk abin da za ta yi amfani da shi ba zai kai al'auran namiji ba. To duk abin da ya zama ba wannan ba kuma, to zai iya zama wato jakadan cuta, domin in hannun ne baka san me a hannun ba, sannan kaushinsa ba irin yadda kuma yadda farji yake ba. To haka ita ma abin da za ta cusa zai iya zuwa da cuta, sannan kaushinsa ba irin na gaban namiji ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan wurare, wurare ne waɗanda suke da rauni sosai, wanda wurin bai dace da wani abu ba wannan ba. To duk wani abu ba wannan ba to zai iya zama mai cutarwa ne. Kuma bincike ya nuna cewa lallai masu fama da wannan al'ada wato suna samun matsala a al'aurarsu. Su kansu mazajen sukan samu matsala ko ta ciwon azzakari ko kuma ta raunin azzakari. Ita kanta mace takan samu ita ma ciwon farji da kuraje da wasu abubuwa wanda Allah ta'ala yake jarrabansu da shi. A kwana a tashi, by experience, masu wannan abun suna faɗan matsalolin da ke faruwa ta tare da su. Don haka dukkan wadda yake son ya tsira da lafiyarsa kuma al'aurarsa ta yi masa amfani a lokacin da yake son amfani da ita, shine to ya kiyaye, ya ɗauki umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar: wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Waɗanda ba su samu halin aure ba su kame har Allah Maɗaukakin sarki ya wadatar da su daga falalarsa. Wanda ya kasa haƙuri, to ba shi ya ce wanda bai ji bari ba ya ji. To sannan na uku, wasu malaman suka ce wato yana tasiri a ɗabi'a bayan cutar wanda yake na gabar al'aurar, to kuma yana tasiri a ɗabi'a. A hankali mutum ba zai gushe ba yana amfani da hannunsa ko da sabulu ko da menene yana biya wa kansa buƙata, ko mace tana amfani da wani abu tana biya wa kanta buƙata, sai ya kai ga ɗabi'ar ta canza. Asalin ɗabi'ar da Allah ya gina namiji a kai shine ya biya buƙata da mace. Asalin yadda Allah ya gina ɗabi'ar mace ta biya buƙata da namiji. To duk wanda ya saba biyan buƙata da wani wannan ya saba da shi, to wannan shine zai zama ya fi dacewa da ɗabi'arsa. Kamar yadda 'yan luwaɗi, wanda yake aikin luwaɗi, ɗabi'arsa takan canza, sai ya zama bai damu da mace ba kamar yadda ya damu da namiji. Ɗabi'arsa ta riga ta canza, kamar zuciyarsa ta zama kamar kurar ƙarfe da namiji. Mace kan baya ma sha'awarta. Kun ga yadda Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lutu alaihi salam, yayin da Annabi Lutu ya tallata musu ‘ya'ya mata, ya ce ga ‘ya'ya mata nan ku nema ku aura, suka ce ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ban mu da wata buƙata a wajen ‘ya'ya matan da kai kake kururutawa, ka san abin da muke nema. Kaga ɗabi'a ta canza kenan. To shi yasa hatta waɗanda suke a yanzu ɗin masu al'ada ta luwaɗi, masu ja'iranci irin na luwaɗi, suna samun matsaloli da matayensu sosai. Kaga mutum matarsa tana koka shi sai dai ya neme ta ta dubura, shi bai san daɗin farji ba sai dai dubura. Sau da yawa aurensu yakan mutu Idan suka dace da mace ta gari ta ki ba su haɗin kai, wasu kuma sukan fara sai su ga ba za su iya jura ba, wasu kuma ba sa yadda ma su fara ɗin. Ƙarshe shi kuma ba zai iya biyan bukatarsa ba sai ta dubura, saboda da haka ya saba. Wani kuma yana da matar amma ba shi da lokacin neman ta, sai dai dinga bin ƙatti, baya ma sha'awar ta kwata-kwata, kawai shi namiji yake sha'awa. To kaga ɗabi'arsa ta canza. Haka su ma mata wanda suka saba biya wa junansu buƙata, ɗabi'arsu takan canza, sai ya zama ba namiji ne a gabanta ba. Su kansu waɗanda suka saba da wannan al'adar sukan faɗa cewa me za su da namiji, me za su samu a wajen namiji? Ai mata ‘yan uwansu sun fi biya musu buƙata, saboda mace ita ce za ta iya ɗaukar lokaci tana miki abin da kike so har ki samu biyan buƙatar ki. Amma namiji bukatarsa kawai ya biya buƙata sai ya barki kawai, shikenan, sai ya barki kawai da damuwa. Da haka sun saba cewa mace ce za ki ɗauki awa guda ko awa 2 kuna hidima da ita ki mata ta miki. Haka dai wanda suka saba da irin wannan abun sai ya zama sun fi jin daɗin mace ‘yar uwarsu. Ɗabi'ar ce ta canza. Wani ma akuya yake bi, wani tinkiya yake bi, wani mahaukata yake bi. In ba mahaukaciya ba shi kawai ba mace mai daɗi, ba mace kawai da zai biya buƙata da ita in ba mahaukaciya ba. Duk yanda ya ga mahaukaciya a wani lungu, to ranar ya gamu da assignment yadda za a yi kawai ga abin da yake so na. To haka ne ɗabi'a in ta riga ta canza, ka shiga ukunka, sai ka zama kai da dabba duk iri ɗaya, tunaninku iri ɗaya. To irin wannan wasa da al'aura yana canza ɗabi'a. Akwai wanda ƙanshin sabulun da ya saba amfani da shi in ya ji sai ji sha'awa. Akwai wanda ƙanshin banɗaki in ya ji sai sha'awa ta tashi. Akwai wanda da ya sa a ransa zai yi wanka sai sha'awarsa ta tashi, saboda zai yi abin. Sai zama matarsa banɗaki ko matarsa sabulu. To kaga wannan ɗabi'arsa ta canza kenan, ya zama mahaukaci. To ku waɗanda kuke fama da wannan matsaloli, wala'alla ba ku da aure ne, to bari in gaya maka, idan kana ganin daɗi ne haka, to kana yi wa kanka asarar daɗi a banza, kuma ka jawo kanka cuta, ka canza wa kanka ɗabi'a. Sai ka yi amaryar gata nan falleliya malam iya mata, amma ba abin da za ka iya mata. Ga rauni, ga idan ka zo biyan buƙata da ita kai ta jin ciwo, saboda ba wannan ba shine abin da ka saba da shi ba. So sai ya zama ka cutar da kanka. So yana da hatsari sosai gaskiya, ku nisanta, yana da hatsari. Bayan laifi ne a shari'a, gashi nan kuma yadda yake cutarwa. Allah ya kiyaye. Wai malam, me hukuncin sallar da mutum yayi da tufafin da mani ya zuba a jiki? To idan ya wanke ya huta, a wajen kowa sallarsa ta yi. Idan bai wanke ba, a wajen wasu malamai sallarsa ta yi, a wajen wasu sallarsa ba ta yi ba. Yanzu nan karatunmu na ƙarshe muka ce fita daga saɓani ba abin da ya kai shi tsaftar addini. Duk abin da ka san an yi saɓani a kansa, to ba cewa za ka yi ai ya tabbata daga Nana Aisha akwai hadisi ingantacce, kana ganin mani a jikinka kai sallah da shi a haka dan gadara kana da hadisi ba. Me ya hana ka wankewa? Me ya hana ka ka goge? Eh, ya tabbata a hadisi mani ba najasa ba ne ba. Nana Aisha radiyallahu anha tace ina kankare shi idan ya bushe, ina katse shi idan yana danye, ba tare da kuma an wanke ba. To amma wannan kuma baya nuna cewa kuma abin gadara ne ka dinga zama da mani a jikinka kai sallah da shi a haka. Domin ai Abdullahi dan Abbas ya ce ai yana kamar yana matsayin kaki ne da majina. To za ka so majina a jikin rigarka? In ji in ban da gadara da zafin kai na addini ba, idan ka kaki a jikin rigarka kyama za ka ji kana neman da za a yi rabu da shi. So abin da ake nufi shine da a ce mutum zai yi sallah da tufafi mai mani a jiki, sai idar da sallah sai ya gama nin, ba sai ya sake ta ba, ba sai ya sake ta ba. Amma haka kawai mutum dan gadara ya bar mani a jikinsa ya yi sallah da shi saboda yana da hadisi, wannan aina na Aisha radiyallahu anha ita kama tace tana katsewa, tace tana kankarewa. Waye maye ya tabbata a sunna ko alkur'ani akwai wani mutum maye Kuma meye ne kurwa? To ina zan san maye? Daidai mayen nama nan ko kowa ma shi ne, ko ba haka ba? Sai wadda likita ya hana shi. Abin da na sani al'amarin maita shine abin da ya zo a hadisi cikin Bukhari, maita ta kambun baka, al'ainu haqqun. Manzon sallama ya ce maita gaskiya ne, amma abin da ake nufi da maita anan kambun baka, al'ainu ido. Ido, akwai wanda idonsa in ya ganka to sai ya cutar da kai, in ya maka gani irin wanda zai cutar da kai, ko ya buɗi baki ya faɗi wani abu wanda ake ce masa kambun baka. Shi yasa Annabi sallama wato yakan addu'ar kariya daga irin wannan, bismillahi arkika, a Jibrilu kai yake addu'a ta ruqya wa Annabi alaihi salatu wasalam, bismillahi arkika Allahu yashfika min kulli shay'in yudhika wa min kulli da'in aw aini hasidin Allahu yashfik. Da sunan Allah nake maka ruqya, nake maka tofi, Allahu yashfika, Allah ya baka lafiya, min kulli shay'in yu'zika, daga duk wani abu da zai cutar da kai, wa min kulli ainin, wa min kulli shay'in yu'zika, wa min kulli aini hasidin, daga kuma duk wani ido na mai hasada, Allahu yashfika, Allah ya baka lafiya. Wannan idon mai hasada, ko wanda idan ya ganka da ido sai ya zame maka jinya. Akwai wanda in ya buɗi baki ya yi magana a kanka sai ya zame maka jinya, ko ya yaba ko ya kushe sai ya zame jinya. Ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutumi. Annabi alaihi salatu wasallam ya sa aka kira shi, ya sa shi ya wanke gabansa na alwala a cikin koko. Annabi alaihi salatu wasallam ya sa aka zubawa mai jinyar a jikinsa, kuma shikenan sai ya tashi ya samu lafiya. Wannan kuma ni ma na gani da ido na, na ma aikata da kaina. Na ma aikata da kaina, na ga ikon Allah. A karance na karanta, na tabbaka shi a aikace, kuma sai yayi. Sai yayi. Mutane guda biyu, yarinya marar lafiya ta kai sati 2, an kai ta asibiti, an yi maganin malaria, an yi maganin typhoid, an yi maganin menene, komai an yi. Haka shame-shame aka kawo ta, aka zo aka shimfiɗa ta, wato kamar macacciya. Idanta a kafe, hannayenta da kafafunta a kafe, jikinta ya yi fari sal ba jini. Wanda ake ƙararsa su kuma suna tuhumar cewa shi maye ne. Muka bincika ina maita a gidansu, ina labarin maita ta tsafi, shi bai san komai ba. Me ya haɗa ku da ita? Ce taliyar ta ya saya. Ya sai taliyar ta ne, kuma da ya cinye ta zo tambayarsa kuɗi, ta yi masa tsaurin ido. Kuma ta yi masa tsaurin ido, ya ce to ba zai biya ba. To suka yi wannan sa'insa, shikenan daga nan da ta koma gida sai ta kwanta jinya. Daga nan jinya ta fara, an je asibiti, an yi waye, an yi waye. To shikenan sai muka sa aka nemo, aka ɗebo ruwa a baho. Na ce masa yi alwala, yi alwala. Dukkan ruwan alwala yana mai shi cikin bahon, yana wankewa, duk gabar da ya wanke ruwan yana komawa cikin bahon, har ruwan da ya kurkura a bakinsa ya mai cikin bahon, ya wanke kafafunsa. Na ce uban yarinyar ya ɗauki wannan ruwan ya wanke mata gabbanta, kamar yadda na gani a hadisi, ya bi gabbanta na alwala duk ya wanke mata. Wannan afuwan a bayan na ba su sati, na ce su je asibiti. Na ba su sati, sun je asibiti, sun je sun yi sati, haka aka dawo da ita. Yadda aka kawo ta ran farko haka aka dawo da ita a sandare. Ga ta nan da rai amma ba ta ƙi mutuwa kuma ta ƙi tashi. So amma wani abin mamaki, na ce ubanta ya sha, ya ɗauki ruwan yana wanke mata gaban alwala, ya bi ɗaya bayan ɗaya, ko ina ya bi yana wankewa, yana wankewa. Ya zo ƙafa, da ya fara ƙafar dama tana kwancen nan sai ta fara motsi, sai muka ga hannayen sun sake, sai muka ga wuyanta kanta yayi motsi. Ya wanke kafar dama, ya wanke kafar hagu, sai ta tashi ta zauna. Sai na ce to ɗauki sauran ruwan ka kwara mata a tsakar kanta. Sai ɗauki sauran ruwan sai kwara mata a tsakar kanta, sai ta kaɗa kanta, sai ta yi kalmar shahada, sai ta miƙe tsaye car, sai ta miƙe tsaye car a tsaye, tana goge fiskarta, ta tashi. Na je ana ɓallan itatuwa na maina da waye. To A tafi da shi a ɗaure shi, saboda shi ɗauri ko ba hukunci ba ka rufa mutum asiri. To irin wannan yana faruwa, kambun baka ne. Shi mai irin wannan matsalar shine shi kansa bai san yana da shi ba. Yanzu idan kana da shi fa, ba wai duk sanda kaga abu ba ne sai ya zama matsala, ko duk sanda kai magana sai ya zama matsala. A zai iya yiwuwa tun da yake tare da kai bai taɓa tasiri ba sai wata ran kawai. Zai iya yiwuwa. Zai yiwuwa kuma ka je ka kashe wani ma a wani gari baka sani ba. Eh, a tashar mota kawai kaga wata yarinya kace kai, kaga wata falleliyar ya, shikenan. Ashe bayan tafiyar ka ta faɗi jinya har ta mutu, kai baka san ma an yi ba. Nawa suke kashe yara jarirai yan barkatu, sun bulelan yaro da shi iga hanci kamar uban, shikenan sun kashe, sai a ce ya koma, kuma bata san tana da wani matsalar ba. An gane ko? Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu, duk wanda ya ga wani abu da ya ƙayatar da shi to ya ambaci Allah. Kun san ko bishiya mutum ya gani ya ce kai, ka duba bishiyar nan malam ta yi yabanya shekara ɗaya, ƙasa da shekara ɗaya, shikenan sai ta mutu. Kan baka ya kama ta, ba abin da baya halakawa. Ko mashin ɗinka wani ya ce ha, wani mashin ɗinka nan baya mutuwa, to mutuwar ta zo saboda kambun baka. To shi sa idan ka ga abu ya ƙayatar da kai, ko menene shi, ko mutum ko dabba ko abin hawa, in ya burge ka ya ƙayatar da kai, ka ambaci Allah, ko ka ce Allahu akbar, ko ka ce ya subhanallah, ko ka ce masha Allah, ka faɗi wani zikiri kafin kai fashin baƙin. To sai ya zama duk abin da zaka faɗa ɗin ba zai cutar ba da sunan Allah. Bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sunan Allah ba abin da yake cutarwa idan an ambaci sunan Allah ko a sama ko a ƙasa. In dai kace bismillahi to ka fi ƙarfin komai. Kace bismillahi, kace Allahu akbar, kace subhanallah, kace masha Allah, ka faɗi abu to ba zai cutar ba. Shi sa mu saba da kalmomin ambaton Allah akan abubuwan da suka ƙayatar da mu, suka ba mu sha'awa, saboda mayan ba a san shi ba. Irin wannan maitar kenan da muka sani a addini. Amma wata maita ta daban mai kurwa da kake faɗa, da muna yara ana cewa kurwa inuwa ce, wanda ba shi da kurwa yana tafiya ba za a ga inuwarsa ba. Ni ban taɓa ganin haka ba, ni da ina ji ana faɗa. Har ma mu tafi mu raka wani ɗan bori tono kurwa gindin wata kuka, duk mun yi irin wannan abu. Eh, saboda hatsabibanci. Amma ba abin da ya same mu da ke dama yan izala ne. Abin da ya same mu. Ma za a je wai tono kurwa, ji ta tono ta tono, wai ya tono kurwa. Irin wannan kam gaskiya tsafi ne, tsafi ne. So ko a dokar shari'ar musulunci ta ƙasan nan, wanda ya tabbata a kansa hukuncinsa kisa, tsafi ne. Allahu alam. Ya kamata a ja hankalin mutane game da wannan dalilin, game da wannan hadisin, saboda ko ina yawanci muna aikata hakan, har ma waɗanda ake ganin sun fahimci addini. Man zalama qaida shibrin min al-ardi tawaqahu Allahu yawmal qiyamati min sab'i ardin. Wai abin da yake nufi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ci, wanda yayi zalunci, ya ci iyaka ta ƙasa daidai da kamu ɗaya, ranar alkiyama Allah zai rataya masa daga ƙasan bakwai. Wannan hadisi ne ingantacce. Duk wanda ya ci ɗani ɗaya haka na ƙasa ba nasa ba, ko gonar maƙocinsa, ko fegin wani, ‘yan masu ƙoƙarin faɗaɗa dukiya, wani a gona wannan shekara ya ƙara kunya, wannan shekara ya ƙara kunya, saboda mai gonar baya mai da hankali akan gonarsa. Kan shekara 5 ya ƙara kunya 10. Wani kuma fegi ne ya je cire bikan ya tura shi gaba, ya canza masa muhalli, ya canza masa iyaka. Ire-iren waɗannan mutum ya tsallaka ya shiga wurin da ba nasa ba, na waninsa, ɗani ɗaya daidai da wannan, ranar alkiyama sasari za a sa daga ƙasan bakwai. Daga ƙasan bakwai, ai duk wanda ya mallaki fegi 50 by 50 har ƙasan bakwai nasa ne ai. Wa hana ka tona rijiya? To in za kana so ka iso can ma ka iso har jahannama naka ne.
Shi yasa wa ya hana ka ɗora beni? Suka ce nan ma har saman bakwai naka ne. To kaga wanda ya ci ma ɗani ɗaya har ƙasan bakwai ya ci ma. Don haka za a ratiyo masa da sasarin wuta daga ƙasan bakwai yana jansa kiri-kiri. Kaga kunya 10 ranar alkiyama daga ƙasan bakwai kuma. To a nan za a gane haɗamammu ranar alkiyama. Ba ruwanka da kayan wani, ba ruwanka, kar ka taɓa, ka zauna lafiya ranar alkiyama. To waɗannan takaddun saura guda biyu, masu su su yi haƙuri sai Allah ya kai mu sati, saboda lokaci ya riga da ya ja. Abinda muka yi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka. Ya Allah, ka ji ƙayinmu. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka shayar da mu. Ya Allah, kai kaɗai ne, baka da abokin tarayya, ba mu da wanda za mu roƙa in ba kai ba. Ya Allah, kar ka kama mu da zunubanmu, kar ka kama mu da laifukanmu. Ya Allah, kar ka kama mu da laifukan bayinka wawayen cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, kai mawadaci ne. Ya Allah, ba abin da za ka yi da arzikin da ka riƙe a wajenka. Ya Allah, duk abin da ka ba mu na arziki ba abin da zai rage ka. Ya Allah, mun san in ka hana mu jarrabawa ce, ba dan zai amfane ka ba. Ya Allah, mun san idan ka ba mu ba abin da ya rage ka. Ya Allah, ka shayar da mu, muna cikin tsanani. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, ka shayar da mu. Allah, ka saukan mana da ruwa. Ya Allah, ka shayar da mu. Allah, ka tausaya mana, ka tausaya wa ƴaƴayenmu ƙanana, ka tausaya wa dabbobinmu. Ya Allah, ka tausaya wa halittunka da kai ka san su, mu ba mu san su ba. Allahu la ilaha illa anta, antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara. اللهم لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم حوالينا لا إله إلا أنت. اللهم حوالينا لا علينا. لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. لا إله إلا أنت العلي العظيم. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.